Kudus wadda take tana faruwa a cikin Ramadan, musamman a Kudus ɗin kanta, a Kudus ɗin kanta. Wannan ma akwai abin da nake son faɗi akan a Sheikh Zakzaki da kuma Kudus ɗin shi, amma sai a ina? Sai a harbi a kafa. Yanzu Kudus ɗin gasken, ranar Kudus ta duniya ta gasken nake so magana a kai. Kun tantance? Kun gane ni sosai? Cewa kamar yadda ya faru bara, haka ma wannan karan ya faru. Gwamnatin Isra'ila, kuna ji na sosai? Ramadan na shigowa ta addabi Falasɗinawa da masifa. Kai wa'annan mutane. Ko da yake Ehud Barak, jiya jiya na Ehud Barak ya ce ba na ganin Isra'ila za ta yi bikin shiga shekara 80. Wannan abin yana da muhimmancin gaskiyan gaske. Kun san wa na ce ya ce? Ehud Barak. Ya taɓa zama shugaban Isra'ila, sannan kwamanda ne na sojoji a Isra'ila. Amma ya hango shi da kanshi aka ce wannan abin da muke yi ba zai ɗore ba. Jiya ku dinga bibiya, kun gane abin da nake cewa? Ku dinga bibiya. Haka suka addabi Falasɗinawa, musamman musulminsu, da fitina bayan fitina, yini bayan yini, dare bayan dare, a duka Ramadan. Kamar yadda suka yi bara. Kun san wannan abin da suka yi bara ɗin ya haifar da faɗuwar gwamnatin Netanyahu. Mun yi magana akan, mun yi jawabi akan wannan a bara ɗin. Ina tsammanin a irin wannan zaman ina ji. Haka suka dinga addaba su har zuwa dararen kadar, har zuwa sallah da bayan sallah, idi, idi, ranar idi da bayan idi. To amma sai suka sha mamaki, Netanyahu ya sha mamaki kamar yadda na faɗi, zan muku bita ne saboda yana da alaƙa da wannan abin da ya faru a wannan karan, ba sai in ɗora a kai. Saboda ci gaba ne, ci gaba ne na abin da ya faru bara. Su Netanyahu sai suka sha mamaki na abubuwa masu yawa. Makaman Falastinawan da suka fito da su sun firgita Netanyahu kuma sun bashi mamaki. Kada kai tsammanin wai makaman fa wai akwai wata mu'adala, wai sun yi kama ne a ƙarfi da inganci da makaman Isra'ila. Mun faɗi suna da arha sosai. Shi ne ma abin da ya ba su mamaki. Su nasu makaman na Isra'ilawa din dubun dubatan daloli ne da miliyoyi in suna yaƙin suke kashewa dole. Su ko wannan za ka ga kila $10, $40, $50. To kuma su abin da ba su so shine a maida musu martani. Kun lura da ni sosai? Matukan za a maida musu martani kuma a jin musu ko a kashe su, to alkadarinsu ya riga ya karye. Saboda haka tajribobi da Falastinawa suka samu da kuma tazamun da goyon baya daga sauran ƙungiyoyi a sauran ƙasashen Larabawa da Musulmi da suke kusa da su, kewaye da su, da suka haɗu ga baki ɗaya suka yi kwamba a kan Isra'ila, wannan sun ba Isra'ila mamaki da kuma tsoro. Saboda haka mun gaya muku cewa a lokacin Netanyahu shi ya dinga roƙo cewa Falastinawa su yadda a tsagaita wuta, a daina yaƙin, su kuma suka ƙi. Wannan zai baka da zai gaya maka me yasa yaƙin duka duka kwana 11 kawai aka yi. Bayan kwana 11 aka gama yaƙin, kuma wanda ya gama yaƙin shi ne Netanyahu ba Falastinawa ba. Sun yi ta roƙonsu a daina, suka ce a'a, ci gaba. Kun gane ni? Ɗaya kenan, makamansu da ƙarfin halin su Falastinawa. Na biyu shine goyon baya da Falastinawa suke samu yanzu a duniya gabaki ɗaya, albarkacin hanyoyin samun ma'lumat masu sauƙi yanzu ta hanyar alternative media, ba mainstream media ba, abin da mutane suke cewa social media. Wayanda suka yi zanga-zanga a kan Isra'ila da goyon bayan Falastinu a bara, A dukkan manya-manyan biranen ƙasashen Turai sai da aka yi, haddasa London da ko'ina. Kun gani, kun sani. Kuma da Yahudawan a addini su ma duka sun yi. Har a cikin biranen Amerika, ina muku magana bara ne fa, har a cikin biranen Amerika da Canada an yi. Saboda haka suka ga wannan abin kawai yana yin tashe. Nan da nan shi Netanyahu dama abin da ya saba shine idan za a yi zaɓe sai ya kashe Falastinawa, sai ya samu goyon bayan masu zaɓe. Yanda ake zaɓen shi shine ya kashe Falastinawa. In dai kakar zaɓe ta zo, to Falastinawa za su mutu. To shine kan wannan asasin ne ya faro wannan yaƙin a Ramadan. To maimakon ya zama cewa yanzu ya samu farin jini, sai ya zama ya samu baƙin jini daga ina? Daga su Isra'iliyawa ɗin, saboda kunyar da ya sanya su a ciki, da firgicin da ya sanya su a ciki, da goyon baya da Falasɗinawa suka samu a cikin duniya. Sai wannan ya ruguza gwamnatin shi. Kuma dama gwamnatin Isra'ila ba ta taɓa yin ƙarfi ba. Haɗaka ce ta gambiza. Kun lura? Mutane ne dama da yake dukkansu shaidanu ne da birai, birai ne da shaidanu. Saboda haka kullum a tsakankaninsu suna faɗa da junansu ne. Mun ce maka a cikin ainihin abin da suke ce ma Isra'ila ɗin, gwamnati tsarin mulki uku ne. Akwai tsarin mulkin da yake yana aiki ne kawai akan Yahudawan Isra'ila, sun fi kowa. Sannan akwai tsarin mulki wanda yake yana aiki akan Larabawan da suke cikin Isra'ila. Sannan akwai tsarin mulkin da yake aiki akan sauran Larabawa. Wayannan su ne first class, wayannan su ne second class, wayannan su ne third class citizens. Saboda haka ƙasa ce cikakka wadda aka gina ta akan wariya da apartheid. Kun gane? A taƙaice wannan shi ya kifar da gwamnatin Netanyahu. Sai Naftali Bennett ya zo, wanda yake shi ya fi Netanyahu ma hatsabibanci, kuma shi a nan ma aka haife shi dama, kuma shi alfahari ma yake da adadin Falastinawan da ya kashe da kanshi. Sai ya zo ya zama shi ne shugaban Isra'ila da goyon bayan wasu daga cikin jam'iyyun Larabawa. Saboda a lokacin su abin da ya dame su kawai shine su kori Netanyahu. Kun gane abin da nake nufi? Su kori Netanyahu. Lokacin da Naftali Bennett ya zo, shi sai ya fito da maitar shugabannin Isra'ila a fili. Na farko ya ce ba zai, shi ya ƙi wai a zaman tattaunawa. Har tun da ya zama shugaba har zuwa yau bai zaman tattaunawa da su Mahmud Abbas ba, shugabannin jeka na yi ka na Palestinu, wai saboda sun kai Isra'ila ƙara kotun duniya. Da wannan ya fake, kun gane? Tun da dai kun kai mu ƙara International Criminal Court, to ba za mu zauna da ku ba sam. Ya yi ta hatsabibanci kala-kala har Ramadan ɗin nan ya zo. Ramadan ya zo ya ɗauko irin abin da Netanyahu ya yi bara. Kun gane ne? Kuma ma suka ƙara. Suka shiga cikin masallaci mai alfarma suka dinga yanke-yanken dabbobi suna zubar da jini da najasa. Kuna bi na sosai. Sannan lokacin dararen kadar suka yi wa'in abubuwan. Ranar sallah still suka ci gaba da yi. Duniya ta taso musu kamar ta taso musu bara. Shi ne ci gaban da ake samu yanzu. Duk duniya ga baki ɗaya yanzu ta san abin da yake faruwa. Sannan kuma ana yin zanga-zangogi a cikin duniya har a ƙasashen Turawa kamar yadda nake cewa, da Canada da sauransu. Saboda haka yanzu gwamnatin Bennett tana tangal-tangal ne. Kuna ji na sosai? To bayan wannan gabaki ɗaya, kun san sun yi ta kashe-kashe ko? Sun yi ta kashe-kashe. Sai zan Falastinawan yanzu suna iya shiga cikin ƙwaryar Isra'ila su kashe Zayoniyawa. Shi ne ci gaban da aka samu a wannan shekarar, fiye ƙari a kan bara. Kuma an ce wannan yana daga cikin dalilan da suka sanya shi Naftali Bennett ɗin Ya ƙi ya taso gadan-gadan ya yi yaƙi kamar yadda Netanyahu ya yi bara. Saboda suna mamakin yadda ake Falasɗinawa na iya kutsa wa'annan shingayen tsaro ɗin su shiga cikin Isra'ila ƙwaryarta su kashe sahayuni. Kuma ba sa tsoron a kama su a kashe su. Duka matakan tsaron gaba ɗaya suna kutsa su, kamar yadda nake gaya maka yanzu. Ku dinga bibiya. Kuna ji na sosai? To wannan ya sanya matsi sosai akan Bennett, akan ya kasa ba su tsaro. Kowane tsaro zai iya ba su oho. To ana cikin irin waɗannan kikikaka ɗin ne na kashe-kashe da gwamnatin Bennett ɗin take yi. Shine 'yan jarida suka je ɗaukan wani raid, wata mamaya. Farmaki, farmaki wanda 'yan sandan Isra'ila suka kai a Jenin. To a wannan wurin ne suka kashe Shirin Abu Aqila, wata 'yar jaridar Al Jazeera, ta Al Jazeera Larabci ba Al Jazeera Turanci ba. Shirin Abu Aqila ba Falastiniya ce, 'yar jarida mai isar da yanayin da Falastinawa suke ga duniya. Kun gane ni? Ga duniya ta hanyar Al Jazeera. Ta yi shekara 25 tana aiki Al Jazeera Larabci tun 1997, kuma a lokacin na san Shirin ta hanyar kallon Al Jazeera, ba wai yanzu ba. Ina faɗin wannan ne saboda mutane su dinga bibiyan abubuwa, suna sanin farkonsu. Wani shekaran jiya ya fara jin sunan Shirin. Kun gane abin da nake nufi? Wace ce Shirin? Wane ne kaza kaza? Tun tana shekara 26. Tun lokacin shekarar ta 26, yanzu shekarar ta an kashe ta a shekara 51, bayan shekara 25. Ta yi kusan shekarunta a duniya tana aiki da Al Jazeera. Kun gane ni? Lokacin da 'yan sandan Isra'ila suka kashe ta, tana da jacket ɗin 'yan jarida. Clearly a rubuta press. Da gangan na kawo muku, zan gaya muku mai sanar muku na kawo muku wannan. Clearly across an rubuta mai press, 'yan jarida. Sannan tana da hular kwalkwali, helmet. Amma sniper ne aka samu, kannas da Larabci. Sniper, kun san wane ne kannas? Kun san kannas? Eh? Me, kun san sniper? Me wane ne sniper? Na ce sniper din muna, amma me ma'anar wani, what does it mean? In ka ce wannan mutumin kannas ne ko sniper, me ake nufi? Eh? Shi ne kawai ma'anar sniper? Ba shi ne ma'anar sniper ba, ba target shooter nake maka magana ba, sniper. Daga cikin ayyukan sniper akwai target shooting, amma ba shi ne ma'anar sniper ba. Kannas. Kun san me yasa nake bin dukkan, nake tare da ku nake bin dukkan wayannan kalmomin? Saboda ku daina wasa da kalmomi. Kuma aka faɗa abu ku bi ake nufi da wannan. Kannas shine mutumin da ake ce mashi kan marksman a turanci, wanda shi siffofin shi shine na farko yana harbi ne daga nesa a ɓoye. Daga nesa. Ya san yadda yake auno hadafin shi daga nesa a ɓoye. Sannan na biyu kuma ya iya auno shi ɗin da wannan da kake bari baya kuskure da dikka. To irin shi ne wanda ya harbo Shirin, kuma ya harbe ta a ƙarƙashin hula kwalkwali ɗin. A ƙarƙashin kunne, inda babu kari, babu hular, a gefen dama. Kuna bin labaran duniya? Ka ɗan bi? Ɗan hikkin nan. Dole kai zaka san, dole ka san ma'anar hikkin nan. Yanzu kai baka san ma'anar hikkin nan ba, zai yiwu ka ce baka san ma'anar hikkin nan ba. A ƙarƙashin kunne, a gefen dama, inda babu wannan hular.
Saboda haka ya zama kisa ne da niyya akan manufa, harbi ne da niyya akan manufa domin a kashe, ba domin a raunata ba. Wannan ita ce Isra'ila. Kuma Shirin ba ita ba ce 'yar jarida ta farko da suka kashe, ita ce ta 46. Kun sani? To yanzu ina ba ku labari. Allah ya sa ku ɗauka daga nan ku ci gaba da bincike. To wannan kashe Shirin ya haifar da martanoni wa'yanda Isra'ila ban tsammanin ta hango su ba. Har yanzu a cikin wannan jidalin ake na kashe Shirin. Kun lura da ni? Har abokan Isra'ila sai da suka yi magana saboda batun kashe ɗan jarida. Har Guterres sai da ya yi magana. To amma muna iya cewa wannan munafunci na roman baka ne ko? To amma roman bakan an yi shi, nake so in ce. Matsi a duniya ya haifar da ko da roman baka ne an yi. Sannan wanda bai fahimci wace ce Isra'ila ba daga cikin wayanda ake yaudara a ƙasashen Turai, yanzu sun ƙara fahimta ta hanyar kashe Abu Aqila, Shireen Abu Aqila. To uwa uba, jiya lokacin da ana so a ɗauko ta daga asibiti don a je a mata jana'iza, sai suka kifar da gawar, ko kuma kusan kifarwa, sun bangaje gawar daga hannayen wayanda asibitin fa suka bi su fa daga sama, snipers ɗin ma kana iya ganin su a sama ɗin. Shi wannan, ita wannan haukar ta fiye haukar kisan matan daga asali. Shi sahayoni ko bai da hankali ne? Bai da hankali ko? Baya da hankali qat'an. Dama na tambaya ne kawai don ku tabbatar mun. Bai da hankali, sai yayi kamar shi da shaidan irinsu ɗaya. Sai yayi, sannan sai ya ga bai kamata ya ba, sai ya ƙoƙarin ya rufe wannan bai kamata ba da abin da bai kamata ba. Kuna ji na? Shi ma wannan an yi bimin ɗin shi a duniya. Mutum miliyan 11 suka kalli wannan kusan kifar da gawar Shirin. Aƙalla mutum miliyan 11. To ya aka yi na sani? Ba bibiya ba, ina maka magana ne akan batun wata, na haɗa shi da wata ne. Ya zai yiwu a gane mutum nawa ya kalli wata waƙi'a? Zai yiwu a duniyar na yau? Ba za ka ce ita shari'a ba haka ta ce ba? Ba za ka faɗi ba? Zai yiwu don Allah ko ba zai yiwu ba? Zai yiwu. Jiya mutum aƙalla miliyan 10, daga yau fa ya wuce haka fa, saboda zai zama ba za a yi ta bimin ɗin shi ne mutane suna kallo. To shi wannan mujarradin cewa mutum miliyan 11 sun bi abin kai tsaye, yana da kyau ga Isra'ila? Yana da kyau ga Isra'ila? Da gangan nake kawo muku su. Bai da mutum miliyan 11 live a lokacin da ake yi jana'izar, ba kuma ƙoƙarin fito da ita daga shi ne Ehud Barak. A lokacin ne Ehud Barak, ba na ce muku jiya ya faɗi ba, a lokacin ne Ehud Barak ya ce, kai, ban ganin Isra'ila za ta yi bikin cikatta shekara 80 a duniyar nan. Ba za ta kai shekara 80 ba a rayuwarta. Shekara 80 ɗin fa kwanan ne za ta yi. Na? Exactly. A ka lura kenan. To wa'annan abubuwan ne ya kamata ku dinga bibiya, kuma su ne abubuwan da suka faru a cikin wasu daga cikin abubuwan da suka faru a cikin Ramadan ko? Wanda nake so in takaita kaina a kai, takaitawa sosai saboda la'akari da maslahoyinku. To shi kuma wannan al'amarin Falasɗinu ne, shi Sheikh Zakzaki a nan yake ya ƙwace shi, ya maida shi ma ya zama kamar na shi a Shirin ɗin nan ba musulma ba ce. Kun gane abin da nake cewa? Amma Duk duniya gabaki ta taso a kanta. Kuma ya nuna cewa sahayoniyawan Isra'ila ba wai musulmi, mutane da yawa sun ɗauka kan cewa wai duk ba Falastini musulmi ne, musamman dai jahilan Kiristan wannan ƙasar, evangelical Christians, da ma a duniya wurare daban-daban, suna ganin kamar cewa su musulmi ne kawai. Saboda haka suna gaba da 'yan Palestine, gaba wadda take ba a mahallinta ba, saboda suna ganin wajibi ne a kansu su goyi bayan Isra'ila. Shi ne abin da nake gaya Femi Fani Kayode a bara din, a irin wani lokacin da ya faru. Nake cewa addinin Yahudu addini ne, amma aƙidar Sahayoniyawa ita haraka ce ta siyasa, ba addini ba ne. Kuma ta ginu ne akan asasin wariya. Saboda haka duk mutumin da yake sahayoni ne, to dan wariya ne. Ya kamata ya fahimci wannan. Kuna bi na? To wayannan abubuwan ku bibiye su. Zan tsaya insha Allah sai in ji martani ko jawabinka da kuma tambayoyi. Kila akwai abin da yake ban yi magana akan shi baki ɗaya, wanda kila mutane sun tsammanci in yi magana akan shi. To in aka tambaye ni a tambaya sai ya zama na yin, kuma zan yi fatan ya zama kila an yi din. Ita tambayar nake so in ce kenan, ban ga yana da alaka kai tsaye da zaman da muka yi a nan ba, amma kuma kila mutane suna so su ji wani abu a kai. Har dai daga wurin kila a ce a shi'a yaya kaza kaza da sauransu yake. Kun gane, ba wai ban sani ba ne, na sani. To amma dai na kau da kai daga magana a kai din. Kila a tambaya idan an yi sai ya zama na wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Mun gode ƙwarai da gaskiya, Allah ya saka da alheri. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad.